Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum Malam yakan yi ƙoƙari wajen bayyana ko ilmantar da ainihin yadda a burjai suke, musamman na taurari. A yau Malam zai yi magana dangane da shigar tauraron Aƙarabu insha Allah cikin a burjin Aƙarabu in Allah ya yarda, da kuma ainihin sauran bayanai wanda za su zo daga baya. Kana akwai sanarwa da ake yi dangane da ainihin mutanen da suka ba da ayyukansu ba tare da sun ji aikin ya tabbata ko wani abu daban ba. Za su iya tunasar da malam ta wannan lambobi da suke gani kamar haka, ko kuma su yi mai magana ta WhatsApp. Saboda yanayin da aka shiga na ainihin rikicewar list ɗin littafi na rasa ainihin lambobin wasu, wasu kuma an kira ba ta shiga, ko kuma wasu in sun kira ba ta shigowa. Don Allah ya yarda za ku iya wa malam tuni don ci gaba da ayyukan da aka ɗauki alƙawari za a yi muku. A bari in bar ku da malam, ba zan cika ku da surutu ba, don jin yau malam da wani karatu ya zo mana. Akaramakallahu, bismillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. Alhamdulillah, kamar yadda muke bayani, duk wata sabon karatu yana zuwa. Duk wata tun daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara. Alhamdulillah, watan da ta wuce mun yi bayani akan shigan rana burjin mizanu da yadda duniya za ta kasance a lokacin, da kuma yadda burjan mizanu suke rayuwansu maza da mata. Duk da dai ba mu gama karatun masu burjin mizanin ba da sauran karatu da yawa, amma mun ga saboda ƙurewar lokaci za mu dinga kawo muku cikon karatunsa lokaci bayan lokaci har mu kammala cikon. To kuma gashi Allah ya kawo mu rana ta shiga burjin Aƙarabu, za mu bayani abubuwan da za su iya kasanta a duniya a cikin yardan Allah. Abin da yake na alkhairi sai a yi ta addu'a Allah ya kawo da yawa, na sharri kuma Allah ya kaɗe. To alhamdulillahi, sannan kuma muna ƙara tunasar da masu son family planning na laya muna da shi, saboda wasu suna ta amfani da wasu maganin yana lalata musu jiki, ko kuma ana samun dai bayan da ake buƙata ko zuban jini da sauransu. To ga hanya mai sauƙi wanda sai an ajiye insha Allahu. Da masu buƙatan zobe na burjinsu musamman Aƙarabu a wannan watan, da kuma na burji da tauraro da kuma na kadimi Ismillah Azam, dukka akwai su dai kala-kala, da ayyukan kasuwa da ɗaukaka da masu neman mijin aure da masu jinya suna so su gane asibiti za a je ko na gargajiya ne, to za mu faɗa musu insha Allahu. Za mu yi scanning da taurarinka, za mu gane ina ne maganin ka yake da yardan Allah. Sannan kuma masu buƙatar suna so su yi aure babu kuɗin aure, shi ma akwai kalan aikin da ake yi don a samu buɗi. Sannan masu so su aurar ma babu kuɗin aurarwa, duka akwai. Da dai sauran ayyuka da dama, da masu neman mulki da matsayi, da masu wanda ana ta musu alƙawari ba a cikawa. Duka dai duk abin da aka zo da shi, da kuma wanda yake ga su nan ba a samun zaman gidan aure, aure ya ƙi zaunuwa, ana ta samun matsala a aure. To in Allah da muna da sahihin magunguna wanda muke ba ma'aurata wanda za a yi amfani da shi don samun zamantakewa mai daɗi. To alhamdulillah, yau 30 ga watan 4, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 10, 2025 miladiya. To a halin yanzu rana ta shiga burjin Aƙarabu, tauraron Murik da 00.35 degree, 35 degree. Kaga bai kai ma digiri ɗaya, bai kai daraja ɗaya ba kenan, bai kai digiri ɗaya ba. To har yanzu dai duk burjin da rana ta ka shigo cikinsa, to wannan shine yake sharafi kuma shine ɗali'i. To shi burjin Aƙarabu a yanzu shine wato yana ɗali'i, shi kuma mai burjin Sauro, yanzu burjin Sauro zai ɓata ɓat yayi guyubi, zai zama shi kuma ba a ganinsa. Shi kuma mai burjin Jadayu, wato shi kuma burjin Asadu zai dawo tsakiya. Shi kuma burjin Dalo zai koma ƙasa. To alhamdulillahi, a burjin Aƙarabu shine burji na takwas a jerin burjai. Shine burji na takwas a cikin burjai 12. Na biyansa shine akwai muna da Sulɗanu, muna da Hutu. Sannan shi wannan Aƙarabu A tafiyar falaki da kuma cikin ilimi ta ramli shine gidan mutuwa kenan.
Na'am.
Wato yakan kawo sauye-sauye. Duniya takan samu sauye-sauye idan rana taka shiga burjin aƙarabu na al'amurka da dama masu daɗi da kuma marasa daɗi.
Na'am.
Duk sanda rana ta shiga burjin, ta shiga kowane burji, to akwai sauye-sauye da ake samu a duniya. To shi kuma idan rana taka shiga burjin aƙarabu, akan samu wato sauye-sauyen al'amurka masu daɗi da marasa daɗi, musamman farkon shiga rana cikin burjin. To abubuwan da za su kasance idan rana ta shiga burjin za a wannan lokacin daga yau zuwa kwana 30 ko ƙasa da haka ko sama da haka ma in ta kama.
Na'am.
To a farko za a dinga samun yawan mace-mace.
Subhanallah.
Allah ya ji ƙan wanda sun riga mu.
Amin.
Da faɗace-faɗace shi ma za a dinga yawan samun sa, da yawan samun saɓani tsakanin jama'a, da kuma wasu za su dinga yawaita neman fitina. Kawai haka sai ka ga mutum yana neman fitina. Haka nan idan kuma rana ta ci daraja 7 a cikin wannan burjin, za a samu sauƙin wato saɓani.
Na'am.
Za a samu sauƙin saɓani a cikin jama'a idan ta ci daraja 7.
Na'am.
Kasuwa za ta daidaita. Harkan kasuwa zai daidaita sosai. Ma'ana dai kuɗi zai zirga-zirga kenan. Sannan kuma manoma za su farfaɗo.
Na'am.
Lallai wannan watan manoma da yawa za su farfaɗo.
Na'am.
Musamman masu irin masu musamman manoma albasa, noman albasa da tafarnuwa da wasu nomammaki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa, sannan lallai bana barkono zai yi tsada. Yawwa, duk mai son ya samu kuɗi, duk da dai akwai abubuwan da za su yi tsadan da yawa, Allah bai sa mun ɗin bibiya ba, ko in ce mun yi sa a baya, to amma barkonon ne yau aka mun tambaya a kansa.
Na'am. Gaskiya ne.
Barkono zai yi tsada.
Na'am.
Sosai ma kuwa.
Na'am.
In Allah da yana da kyau ma, za mu samu lokaci in Allah bai sa mun manta ba.
Na'am.
Ko ma saurare in kun ji mu shiru za ku iya tunasar da mu. Za mu fidda muku da abubuwan da ya kamata, za mu fidda muku kalan abubuwan noman da za su yi daraja a bana idan an sare su.
Na'am.
Sannan kuma manoma masu buƙatar kafi na gona da kuma laƙani da muke badawa na manoma na samun yabanya mai kyau da kuma yalwan alkhairai na arzikin gona.
Na'am.
Muna ba da wannan taimakon. Lallai muna sanar ma manoma, sannan muna iya bincikawa mu gane menene zai daraja da abin da ba zai ba, menene zai kamata ka noma za ka samu alheri a ciki da wanda ba za a samu ba. To dukka dai za ku iya bibiya. Haka 'yan kasuwa masu su gaya wa alaƙansu zai kasance tsakaninsu da abokan alaƙa ta gaskiya ce ko ta cin amana ne.
Na'am.
Yawwa, sannan a wannan lokaci za a samu tashin rashin lafiyoyi kamar irin iska. Ciwon iska ne su ne irin jinnu da miyagun mafarkai kala-kala da matsala ta mayu. Sannan kuma mayu za su dinga shiga jikin ciwo, sai kaga ana ta jinya abu ya ƙi warkewa. To yanzu yawanci idan aka ga jinya ya ƙi warkewa an yi an yi, to a fiye yin maganin maita.
Na'am.
Saboda mayu za su yi yawa. Sannan kuma yawanci wani cutan ma za ka ga ana ta hoto, a yi sikanin, a yi hoto, duk a kasa gane me cutar. To mayu dai za su yi ta shiga cikin jama'a da kuma yawan wato jefe-jefe.
Na'am.
Marasu imani za su yi ta jifan al'umma da asiri da sauransu, sai a dage da ibɗali da dafa'i.
Na'am.
Sannan kuma wasu za su dinga ture da iska. Allah shi kyauta.
Amin.
Da bibiyan al'amurkan mutane, akwai wanda kawai yanzu za su tasa su ta bibiyan al'amurkan mutane saboda sa ido. Duk wannan a cikin kwanakai 30, da yawan danna mutum idan yana bacci.
Na'am.
Ya dinga jin kawai an danne shi, ya dinga ihu kuma ba a jinsa. Dannau kenan.
Eh, dannau.
Eh, dannau zai yi yawo kenan.
To, Allah ya sa mu dace.
Amma a wannan zaman da muke kashi na ɗaya ne.
Idan kuna bibiyan mu za mu kawo muku su, aƙalla za mu zama sama da 10 ko ƙasa da 10 akan shiga rana wannan burji. To, a su mutanen aƙarabu mutane ne masu kyakkyawar rayuwa da son jama'a. Ya Allah ya musu son jama'a da kyauta. Suna da haiba da kwarjini sosai a cikin jama'a. Idan suka taso, wato idan suka shiga cikin taro, za ka ga suna ɗaukan hankalin mutane. Sukan shiga wato ƙalubale sosai na rayuwa. Har sai sun yi tsammanin ma ba za ma su samu sauƙi ba. Daga baya kuma sai kaga Allah ya yi musu, Allah zai haɗa su da wani mutum wanda ba su san shi ba. Wanda ba su ma da alaƙa da shi ko ta gari ko ta jini. Kuma ta dalilin wannan mutum alaƙansa za ta yi kyau, za su samu ɗaukaka ta dalilin wannan mutum. In ma mazansu da matansu duk haka zai iya faruwa da su. In mace ce mai yiwuwa ta haɗu da mace ‘yar uwanta, in namiji ne ya haɗu da miji ‘yar uwansa, in kuma Allah ya so ma ya haɗa shi da mace. Da yawa. Akwai aƙarabun ma da ta dalilin mata ne suke zama wani abu a duniya. Akwai su. Sannan kuma za su mallaki dukiya mai yawa a rayuwansu aƙarabu, mafi yawan mazansu har matansu. Sai dai idan ƙila na hisancin aure ne danne su ko kuma ba su hau hanyar da ta dace ba. Wani ma duk yanda ta juya Allah yakan bashi. Sukan mallaki dukiya mai yawa har sai an zata tsafi suke ko kuma wata hanyar su.
Subhanallah.
Mai burjin aƙarabu idan ya samu aure da ya dace da shi, ya samu sana'ar da ta dace da shi, to yana yin kuɗin da ya wuce hankali na adam. To kaɗan daga cikin halayar a sannan kuma aƙarabu mutane ne mazansu da matansu mutane ne masu wato riƙo. In ma kairan ko sharran. Idan kuma ka musu abu, idan sun tashi maka faɗa ko mai da abun nan, to sai sun ɗauko da na baya.
Sun haɗa.
Amma kuma suna iya kwantar da kai ka daɗe kana musu abu.
Allah sarki.
Lokaci ɗaya ka an ce kamar wane ne ma wane abu kaza, ana ta mamaki.
Ashe haɗawa yayi.
Ai ashe ya daɗe ya tara. Kuma mutane ne ba sa son a fi su, duk abin da za su yi sun ba sa son a fi su.
Na'am.
Mafi yawanci duk da aƙarabun kala uku ne, maza kala uku ne, mata kala uku. Akwai farare tas, akwai wankan tarwaɗa, akwai jajayen fata.
Na'am.
Akwai baƙaƙe wulak.
Na'am.
To duk da akwai wanda za ka ga su ko makaranta suke yi ma suka ga an fi su suka a makaranta an wuce su, To za su iya barin wajen ko kuma su canza aji.
Sai su bar wurin. Subhanallah. Allah ya kyauta.
Eh, ba sa so a fi su, suna da himma, duk abin da za su yi sukan sa shi ne a gaba, ba sa wasa.
Na'am.
Eh, ba sa wasa. Sannan mutane yawancin sana'a da yawa tana hawa tana yi musu.
Na'am.
Eh, sai dai idan ba sa planning a rayuwa, suna ɗan tattali, suna ɗan sayan wani abu ko suna asusu, suna ɗan ɓoyewa. To in dai suna barin kuɗi a hannu yana lalace musu.
Na'am.
Saboda yawancinsu suna da kyauta.
Na'am.
Ba sa iya gani ana cikin wani hali suna da shi su make, sai sun fito da shi sun ba da.
Su bari. Na'am.
To a sannan kuma mafi yawancin suna shekara 30, daga shekara 30 zuwa ƙarshen rayuwarsu komai ke iya tafiya musu.
Na'am.
Cikin ɗaukaka insha Allahu. Idan za su yi talauci sukan yi shi mai yawa. Idan kuma za su yi kuɗin sukan yi mai yawa.
Komai nasu daban ne.
Yawwa, sannan matan aƙarabu za ka gansu dogaye marasa jiki.
Na'am.
Eh, su kuma matansu.
Na'am.
Eh, akan samu, duk da dai wannan siffan da zan kawo shi yanzu da na kawo maza da mata, a wannan a taƙaice ne, akwai usulin ɓangaren siffofin da za mu kawo kala ukun aƙarabun, baƙinsa za mu kawo launinsa, haka mace baƙansa, haka faranta. Wannan mun ɗan fara haska karatun gaba ne.
Yadda za a ɗan fahimta.
Yawwa, kaɗan daga cikin siffofin da za mu kawo nan gaba na macen aƙarabu, akwai dogaye marasa jiki sirara, sannan kuma akwai kuma wanda za ka same su gajeru.
Na'am.
Yawwa, akwai kuma wanda za ka same su ba gajeru ba ne, tsaka-tsaki ne.
Su ba dogaye ba.
Yawwa, akwai su kuma. Sannan akwai irin gajeru 'yan lokuta ko wanda za ka gan su 'yan duma-duma tsaka-tsakiya.
Na'am.
Sannan kuma suna da kyan fuska da kyan ido, mazan su har matansu.
Na'am.
Sannan kuma da zurfin wato kishi. Eh, suna da kishi, ba sa so a fi su. Eh, suna da kishi. Sannan kuma wato suna da kuma Wato kyan ido, sannan masu yawan gashi da tsawon wuya.
Na'am.
Da yawanci matan aƙarabu za a gansu suna da ɗan tsayin wuya ko kyan wuyan ma, ko ya zama na dogo ko kuma mai kyau.
Na'am.
Masu cikakkiyar ni'ima ne gaba da bayansu, ko mu'amala ce ta aure suna da ni'ima.
Na'am.
Kamar matan sauro da sauransu.
Na'am.
Za ka ga idan suna tafiya ba sa kamar ba za su taka ƙasa ba. Wasu ma a ƙaramin za ka ji ana ce musu suna da yanga.
Na'am. Sa tafiya sanda.
Yawa, kamar ba za a taka ƙasa ba.
Na'am.
Saboda isa. Su ai musamman in a ƙarabu, mace a ƙarabu tana jinta da kuɗi.
Eh. To fa za a Za a ga ƙiba.
Buga sutura. Haba, ai akwai kwalliya.
Na'am.
Su in dai kana son mace ta fita kunya.
Na'am.
Mace ta fita kunya, to a ƙarabu na daga ciki.
Na'am. Masha Allah.
Mace ta fita kunya, in dai za ka saki kuɗi, to kam za a yi su buga sutura.
Subhanallah.
Sannan kuma suna da amana. Akwai su da amana sosai. Sannan amma fa idan su shiga gwarama. Sun fa kowa gwarama. Gwarama shi ne a'a so kaya kuɗi ya narke.
Yes.
Anya wannan to su fa idan a ƙarabu na gwarama, to su gwaramansu mata su daban ce.
Subhanallah. Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma duk abin da a ƙarabu za su yi, su a ƙarabu mata ko mazansu, duk wanda ya ɗauke su a wajen kamfaninsa su masa aiki ko wani ma'aikatansu, to ba zai so ya rabu da su ba.
Na'am.
Saboda su Allah yana musu kwarjini kuma da ƙwaƙwalwa da basira wanda yake duk babba da zai aje su wajensa suna da bi. In su ga mutum mai son girma ne za su bi sau da ƙafa. Su dai a ƙarabu mazansu da matan sukan bi mutum daidai yanayin da rayuwarsa. In sun ga mai girma son girma ne su ba shi son girma.
In kuma
In kai mare kunya ne su fito maka a mare kunya.
Na'am.
Duk su kalan rayuwar da ka shiryo musu da su za su iya tafi da kai kuma a zauna. Shi yasa ma da yawan su in kana so ka ci riban zama da aƙarabu, ka bi su a hankali.
Na'am. Na'am.
Kar ka sa musu gaggawa a rayuwa a tafiyanka da su, kar kuma ka sa musu izza. Ka zama mai kwantar da kai.
Tsaka-tsaki.
Yawwa, yawwa, ka tafi da su daidai.
Yani.
To za ka ci riban zama da su. Sannan su matan aƙarabu ba sa gajiya da kwanciyar aure.
Na'am.
Ma'abota son jima'i ne. Haka mazan su ma mafi tari. Shi yasa ma yawan mazan aƙarabu zai wahala ka gansu da mata ɗaya, biyu zuwa biyu.
Na'am.
Mafi yawancin suna tara mata. Musamman idan su matan aƙarabu sun yi dace da wanda yake wato wanda suke so. Ya zama na wanda suka aura irin namijin da suke so ne.
Na'am.
To lallai kam za su ba shi mamaki wajen kulawa.
Na'am.
Sannan kuma a wani ɓangare kuma suna da mugun kishi wasu aƙarabu, saboda aƙarabu na gaya muku a matan ma kala uku ne. A cikin aƙarabu mata akwai masu ƙyashi, akwai masu kishi da ƙyashi, da rashin haƙuri, da yawan zargi.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai masu sa rai a cikinsu.
Subhanallah.
Idan suka samu wato sa'ar miji, mafi yawancinsu za a ga sun sai inda suka yi da shi.
Na'am.
Idan kana da mace aƙarabu ka aure ta, to kai maza ka nema kuɗi.
Na'am.
Idan ka kuskura ta fi ka kuɗi, to da wahala ka ƙara aure.
Na'am.
Saboda kai za ta dinga tasarifin ka ne ba yanda kuma ka iya. Saboda duk wani abu da ake buƙata na kulawa za ta maka.
Na'am.
Dan ka ji cewa hankalinka baya kan wata ƴa mace.
Na'am. Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma su dai su masu burjin aƙarabu su ko mugunta za su maka da wuya ka gane.
Na'am.
Wato za ka iya shirya wa masu burjin aƙarabu makirci mazansu da matansu.
Na'am.
Za ka iya ka ga ka ƙulla makirci ma ka dinga cutar da su a zahiri ga su ka cutar da su, amma za su iya ƙulla maka wani saƙaƙƙen abu
Na'am.
wanda kai kuma har abada ta gama maka illa.
Subhanallah.
Ko in ma su caka maka wata magana wanda har abada ba za ka mutu da ita. Ko kuma in ma su maka wani tarko wanda in ka shiga Zai illata rayuwanka kai baka sani ba.
Subhanallah.
Eh, su suna da irin wannan. Yawwa. Sannan kuma addu'o'in da ya dace da masu burjin aƙarabu a sulazumta shi kwana 30 shine wallahu ya asmuka minan nas, a wallahu ya asmuka minan nas ƙafa ɗaya, a ƙafa 311 kai. 311. To za su yi shi a cikin wannan watan cikin kwana 30 insha Allah su zazzamtai za a samu alkhairi sosai. Sai hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. To insha Allah alkhairi zai zo musu sosai, a ba na wasa ba. Sun iya yi ko bayan sallar asubahi ko bayan sallar la'asar ko bayan sallar isha'i. Don Allah da su ma sauran burje za mu zo da nasu irin kalan addu'o'in da ma dai sauran bayanai da za mu kawo da yawa na sauran burjai insha Allah. Yana da kyau dai ko ma kai wane ne dai a cikin wannan watan, tsakaninka da iyalinka ne, kwantar da hankalinka. Duk abin da zaka gani ya taso a kai hankali nesa, idan ba haka ba za a kashe aure. Tsakaninka da ƴan uwanka ne, tsakaninka da abokanka ne, hatta tsakaninka da iyayenka. A dai wannan lokacin akwai ƙalubale sosai, akwai ƙalubale sosai. Sai a kiyaye da Allah kuma a nema dafa'i. Kuma kamar yadda muke ta bayani, mayu za su yi zirga-zirga. To sai dai a kiyaye duk cutar da aka ga taƙi, to a nema ma'abota ba da maganin maita. Insha Allah. Wannan shine a taƙaice. Idan sauran bayanan za a gani a cikin za mu zo da wasu bayanan ma a gaba insha Allah. A jan hankalin da zan ma iyayen matasa da kuma sauran dai al'umma. Gaskiya wannan kwana 30 ɗin da muke ciki na burjin aƙarabu za a samu a rashin fahimta da faɗace-faɗace. Yana da kyau dai masu iyaye samari, musamman wanda a fahimci lallai suna da ɗan damuwa. Saboda mai damuwa wani maganar iyayen ma baya ji. Yana da kyau dai da Allah a wakilai na unguwa da kuma sauran manyan masu faɗa a ji a sa ido. Saboda akwai wanda za su dinga tada zaune tsaye a cikin matasa. Ko kuma kawai haka wani ma mutumin kirki ne, to amma saboda sharrin zuciya ɗan gaddama yana haɗa su da wani sai a tada rigima.
To masha Allah, al'umma masu kallon mu, kafin mu karkare da wannan shiri, kun san akwai al'adar shirin na tambayoyi da ake turowa. Don haka akar makalla akwai mai tambaya da yake cewa wanne irin aure ne wanda idan 'yan kasuwa da malamai suka yi shi za su samu ɗaukaka da kuma buɗi?
Alhamdulillah, aurarrakin akwai su. Idan malami ne mai bada ilimi ko kuma malami mai yawan jawabai na maulidai da sauransu, ko kuma wanda yake buɗe islamiyoyi da makarantu, bakwai tana kaiwa sosai.
Na'am.
Eh, bakwai tana yi sosai, ko kuma malamin ɗan midiya.
Na'am.
Tunda yanzu abubuwan sun zama na midiya sosai.
Tabbas.
Eh, to lallai tana yi sosai. Haka ko mai fim ne.
Na'am.
In dai zai yi harkar midiya yayi bakwai zai samu ɗaukaka.
Na'am.
Eh, ko mai harkar fim.
Na'am.
Sannan biyar ma tana yi.
Na'am.
To sai dai ita biyar ba ta da dafa'i ne sosai. In mutum ya kai sake baya sha da wanka akai akai kullum, kwana ɗaya biyu ya gama fashi a ce na dafa'i da ibɗali kwana ɗaya.
Na'am.
In baya haka za a iya kaɓar da shi.
Na'am.
Shi ne babban ƙalubale, amma bakwai tana yi sosai. Haka sha'irai.
Na'am.
Masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za a manta ba fadar bege ba a taɓa yin mai mabiyansa ba har yanzu. Eh, ka dai duba lokacin ma media ba ta yawa ba.
Gaskiya.
Amma har yanzu ba a sake sha'irin da lungu da saƙo riga ko ina kamar fadar bege ba. To bakwai ce.
Na'am.
Eh, Umar da Ramla. Eh, haka duk sha'iri mai suna Umar idan ya samu Ramla ya aura.
Na'am. Na'am.
Ko da bai irin wannan shaharan ba, ko dai yayi wanda ta fi tasa, ko yayi makamancinta, ko kuma shi ma ya samu tasa daban.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To alhamdulillah, akramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa Yana son ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi.
To alhamdulillahi, shi mai wannan hannu yana fuskantar lalacewar harkoki amma baya planning.
Na'am.
Eh, rashin planning shi ne yake cutansa. Amma kuma da zai dinga planning abubuwa zai daidaita, sai ya nemi sana'ar da ta dace ya ƙara da ita. Amma insha Allah muna kyautata zaton shekarar nan shi ma zai samu alkhairi a ciki.
Na'am.
Saboda kuma mutum ne tsayayye mai gaskiya, mai kaifin hankali da basira.
Na'am.
Sannan kuma yawancin harkokinsa mata za su fi yawa a ciki.
Na'am.
Me zai samu alkhairi silan mata.
Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji inda malami magana dangane da ainihin shigar burjin aƙarabu na wannan lokaci. Haka masu aƙarabu kun ji addu'ar da ya kamata ku yi a wannan kwanuka 30 ɗin. Sauran kuma wanda suke masu sauran burjai aka yi alƙawarin in Allah ya yarda kowanne za a zo da abin da za su riƙa yi don samun fatahi da buɗi da kariya. Kar ku manta cewa wannan ainihin cibiya tana ba da magunguna kala daban-daban wanda suka keɓanci dukkanin cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, to akwai maganin ta a wannan cibiya. Akwai maganin ciwon ido da ake da shi a wannan cibiya, in Allah ya kawo ka za ka samu waraka in Allah ya yarda. Kana a san masu ainihin a cuta mai karya garkuwar jiki ko kuma waɗanda suke luwaɗi sun rasa yadda za su yi su daina, to ga lamba nan za ku iya magana da malam. Kana za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam tambayoyi. A Abubakar Arama nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.